Shugaban Najeriya Bola Tinubu na tsangwamar 'yan adawa ta amfani da madafun iko, inji Sule Lamido. Peter Obi na da 'yancin yi wa jam'iyyar Labour takara, da ni ko da wani, cewar Datti Baba Ahmad. Gwamnan jihar Bauchi ya ce tsantsar rashin lissafi ne sauya sheƙa zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Ga cikakkun kanun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP, Sule Lamido, ya zargi shugaba Bola Tinubu da amfani da hukumomin gwamnati wajen lalata dimokuraɗiyya. Lamido ya yi bayanin ne a tattaunawar da ya yi da 'yan jaridu a jihar Kano, inda suka tambaye shi kan matsayarsa a siyasance gabanin zaɓen 2027. Sule Lamido yana zargin shugaban na Najeriya da amfani da hukumar EFCC wajen barazana ga 'yan adawa, inda ya ba da misali da wanda ya yi wa Atiku takarar mataimakin shugabancin ƙasa, Patrick Okowa, da cewa farko ana tuhumarsa da badakalar naira tiriliyan 1.3, amma yana komawa jam'iyyar APC shiru kake ji game da wannan bincike. Ya ƙara da cewa wannan ya tabbatar da ikirarin da Sanata Adams Oshiomhole ya yi cewa da ka shigo jam'iyyar APC an yafe maka zunubanka. Manyan 'yan kasuwa a Najeriya sun koka da irin caji da bankuna ke yi idan sun bayar da rance, wanda suka ce yana barazana ga harkokin kasuwancinsu a Najeriya. Masana'antu da 'yan kasuwa na Najeriya sun buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya rage ba da rance da ruwa kuma ya samar da tallafi na musamman ga ƙananan masana'antu. 'Yan kasuwar da matsakaita da ƙananan masana'antu sun bayyana damuwar tasu ce a yayin da suke mayar da martani kan matakin da kwamitin kuɗi na CBN ya ɗauka na ci gaba da ba da rance da ruwa sama da kaso 27 cikin 100. Sun buƙaci CBN ya rage adadin rance da ruwa zuwa ƙasa da kaso 10 cikin 100 ko kuma a samar da wani tallafi na musamman don sauƙaƙawa masu ƙananan ƙarfi wajen samun jari cikin sauƙi. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Datti Baba Ahmad, ya bayyana cewa Peter Obi na da 'yancin yin takara a jam'iyyar Labour ba tare da shi ba. Datti Baba Ahmad, wanda ya yi wa Peter Obi mataimaki a takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023, ya yi kalaman nasa ne a wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce mutane biyu yake matuƙar girmamawa kuma Peter Obi na ɗaya daga cikinsu. Ya kuma ƙara da cewa hulɗa da gamayyar jam'iyyun adawa na ADC da Peter Obi ke yi ba cin amanar jam'iyyar ba ne, illa dai wani sabon yanayi da siyasar ƙasar ta shiga. Sanatocin jam'iyyar PDP huɗu sun sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki APC. Sanatocin sun haɗa da Samson Ekong mai wakiltar jihar Akwa Ibom ta Kudu, da Anikan Bassey mai wakiltar Akwa Ibom ta Arewa maso Gabas, da Francis Fadahunsi mai wakiltar jihar Osun ta Gabas, da kuma Olubuyi Fadeyi mai wakiltar jihar Osun ta Tsakiya. Sauya shekar tasu ta sa adadin sanatocin jam'iyyar APC a zauren majalisar ya ƙaru zuwa 72. Gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Sanata Bala Muhammad, ya ƙalubalanci waɗanda ke sauya sheƙa daga PDP zuwa ADC a matsayin rashin iya lissafi tare da kiran haɗakar da marar manufa. Bala Muhammad ya bayyana hakan ne a taron PDP a Abuja, inda ya yi gargaɗi cewa ba zai yiwu mutum ɗaya ɗauke da katin zama ɗan jam'iyya a jam'iyyu biyu a lokaci guda ba. Daga cikin waɗanda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar haɗakar ta ADC akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, da tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark, da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Dele Momodu da sauransu. Sanata Bala ya nuna takaicinsa game da matakin da suka ɗauka na barin jam'iyyar zuwa wata jam'iyya marar tushe mai ƙarfi. Da haka muka kawo ƙarshen labarun na yau, amma kafin mu yi sallama ga bitar kanun labarun. Sule Lamido ya yi zargin cewa Tinubu na amfani da hukumomi wajen tsangwamar 'yan adawa gabanin zaɓen 2027. Peter Obi na da 'yancin yi wa jam'iyyar Labour takara da ni ko da wani, in ji Datti Baba Ahmad. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Ya ce tsantsar rashin lissafi ne sauya sheƙa zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Jamil nake cewa ku kwana lafiya.